Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa. Alhamdulillah, mun samu fashi a satin da wuce saboda uzuri da larura ta abin da Bahaushe yake cewa jiki da jini. Alhamdulillah, gashi Allah ya yassare lafiya, mun komo ga wannan hidima. Ina cikin bayani akan warware gurɓatacciyar aƙida kuma ruɓaɓɓiya ta danganta Ubangiji tabaraka ta'ala jiha, musamman da'awar cewa Ubangiji tabaraka ta'ala yana sama, ta'ala Allahu an dalika uluwan kabiran. Na faru akan babbar hujjar da masu wannan gurɓatacciyar aƙida suke fakewa da ita, aya da Allah ke cewa a amintum man fis sama'i an yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur. A amintum man fis sama'i an yursila alaikum hasiba. To amsoshi sun fara gabata a karatuka da suka gabata. Ina kan bayani akan tunda hujja ta riga ta tabbata kamar da na gabatar da ita daki-daki cewa bayan da za a ce Allah tabaraka ta'ala shine a cikin sama, duk wanda yake cikin sama bawa ne na Allah, duk wanda yake cikin sama mai bauta ne ga Allah tabaraka ta'ala. To shine kuma na gangaro kan cewa to wai takamaimai ma suwaye ne a cikin sama. To na fara bayani akan cewa mala'iku suna daga waɗanda suke cikin sama, kamar da ayoyi barjik suka tabbatar da haka, hadisai suna ingantacciya ta shugaba sallallahu alaihi wasallama ta tabbatar da haka. A cikin Alkur'ani za mu gani Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗa wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di nan yadana Allahu liman yasha wa yardi, a suratul Najmi ayata 26, wanda a nan ƙarara Allah yake faɗa cewa mala'iku suna cikin sammai. Haka na inda Allah yake faɗa qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula. A lokacin da suka nemi su mushrikai cewa dan me Allah bai aiko musu mala'ika ba, Ubangiji ya ce a ba su amsa da cewa da mala'iku ne suke yawo a bayan ƙasa, to da Allah ya saukar musu da manzo mala'ika irinsu daga sama. To kaga nan ma Allah ya bayyana ƙarar cewa mala'iku a sama suke. Suratul Isra'i ayata 95. Haka na inda Ubangiji tabaraka ta'ala yake faɗa id taqulu lil mu'minina alam yakfikum ko alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi thalathati alafin min al mala'ikati munzalin. Yana faɗa ga ma'aikin Allah, ka ambata lokacin da kake faɗa ga muminai a filin daga, ai ya ishe ku Ubangiji ya saukar muku da ɗauki, ya kawo muku gudunmawa ta mala'iku da zai saukar da su mala'ika ɗaiɗai har mala'ika 3,000 daga sama ababen saukarwa. To nan ma aya ta nuna ƙarara cewa ashe mala'iku a sama suke. Haka na wannan aya ta 124 kenan, Alul Imrana. In muka tafi suratul An'ami, nan ma za mu ga inda Allah tabaraka ta'ala yake faɗa aya ta 111, walawanna nazzalna ilaihimul mala'ikata wa kallamahumul mauti wa hasharna alaihim kulla shay'in qubula ma kanu liyuminu illa an yasha Allah walakinna aktharahum Yajhalun. Nan ma kaga ƙarar Allah ya faɗa, wala wannana nazzalna ilaihimul mala'ikata, da ka ce mun saukar musu da mala'iku, to kaga ana nufin daga saman kenan. Haka muka tafi za mu ga inda Allah yake faɗa, walillahi junudus samawati wal ardi, wato rundunonin bayi na Allah da suke a sammai da ƙasai na Allah ne. To rundunar bayi da take a ƙasa dai, mu 'yan adam muna da ciki, dabbobi suna da ciki, tsuntsaye, ƙwari da sauran halittu da Allah ya tamfatsa a bayan ƙasa. Amma rundunonin kuma bayi da suke cikin sammai, wannan babu wani ja, wato runduna mafi yawa da aka santa a sama ita ce ta rundunar mala'iku. Walillahi junudus samawati wal ardi wa kana Allahu azizan hakima. A waccan ya ce aliman hakima, annan kuma ya ce azizan hakima. Duka Suratul Fath ne, aya ta 4 da aya ta 7. To sai ina rarragewa, wannan sun isa misali akan inda Allah bayyana ƙarara cewa mala'iku ko rundunonin mala'iku su ne a cikin sama. To bayan mala'iku fa, to bayan mala'iku ma za mu ga cewa wannan misalai da na kawo duk a cikin Alƙur'ani kenan. To kuma haka in ka biyo sunna ta Sayyidina Rasulullahi, a nan ma za ka samu abin da hadisai a kodayaushe suke tabbatarwa cewa mala'iku a sama suke, mala'iku a sama suke. In an gansu a wani waje ba a sama ba, to saukar da su Allah ya yi daga sama. Ba sai na, saboda ƙarancin lokaci da kuma yawan da faɗin irin bincike da na yi wanda nake so in tace, in rairaye, in gabatarwa da al'umma wato taƙaitaccen abin da na binciko, wanda ina fata dai a dinga bin mu a sannu kuma a dinga tara hankali sosai, ana sauraron irin bayanan da ake gabatarwa, ana jin su sauraro na basira. Akwai bayanai muhimmai wanda za su nuna cewa tabbas aƙidar cewa Allah yana sama ko yana kan al'arshi, wato ya fi kusa ga layin tatsuniya daga ya zama wata haƙiƙa wacce musulunci ya tabbatar da ita ko kusa. Wasu mutane ne aka yi rashin sa aka samu daga musulmi suka yi kuskuren fahimta, suka fita hanya, suka bauɗe, suka sau layi, suka kuskure fahimtar ayoyi na Alƙur'ani da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce suka zinduma a cikin wannan kwazazzabo. Kuma za a ji ko iya abin da aka ji daga fara bayanai na zuwa yau, duk mai adalci mai kuma neman gaskiya, insha Allah ya fara fahimtar cewa wannan aƙida ba za ta inganta ba a musulunci, kuma gurɓatacciya ce, ruɓaɓɓiya ce. Allah bai zo da ita a littafinsa ba, manzon Allah bai zo da ita a sunnarsa ba. Za mu je inda bayani zai bayani a ƙarshe, inda zan yi dajiya, zan kawo bayani cewa ijma'i ne na malaman musulunci baki ɗaya, tun da kan zamanin musulmin farko waɗanda suka rayu da manzon Allah, na daga sahabban manzon Allah da 'yan ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har zuwa malamanmu magabata as-salafus salihu. Kuma magabatan nan haka wannan silsila ta dinga tafiya har sai da aka zo zamanin shi ɗan Taimiyya, wanda shi ne aka yi rashin sa'a ya tuntuɓe, ya sau layi, ya zama ya ta yaɗa wannan gurɓatacciyar aƙida tsakanin musulmi da kuma waɗanda suka dakata tasa daga wasu daga almajiransa da kuma mabiyansa da masoyansa waɗanda a yanzu muke fafatawa da ire-irensu. To insha Allahu za mu bi gaba-gaba, filla-filla, sai mun kwanci wannan aƙida, sai mun yanyana ta, sai mun baje ta da albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da yake akwai wani ɗan katobara da na ji shi yana cika baki da keta alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yin ta'addanci a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana da awar musulunci, yana da awar sunna, wai kuma Nan wasu suna ganin malami ne, amma ya iya buɗar baki yake cewa wai wal iyazu billahi, a harshensa ba a harshe na ba, wai manzon Allah ba shi da albarka, wal iyazu billahi. To daga abin da ma yasa nake so ne maza maza na kai gacin wannan bayanai da na faro na wato kore waɗannan gurɓatattun aƙidu da aka shigo da su cikin musulunci da tabbatar da tacacciyar aƙida wacce Allah da ma'aikinsa suka tabbatar a wannan addini namu na musulunci. Wannan yana daga abin da yasa nake ɗaukin na gama wannan matsala, saboda in samu damar tsallakawa kan wannan tantiri wanda ya fi kama da jahili amma ba malami ba, wanda ya iya buɗe harshe, ya iya ba kunyar Allah bare ta mutane, ya iya cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da albarka, wai da harshen ilimi yake magana wannan tantiri. To insha Allah, da zaran na kai gacin abin da na tace na rairaye nake so na gabatar ga al'umma na bayanin waɗannan matsaloli da suka danganci aƙida, insha Allah kafin mu koma ainihin karatun Tirmizin kai tsaye, sai na fara bi ta kan wannan tantiri tukuna, na baje shi, na matsitsike shi alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za mu ji shi shine mara albarka, shine wanda Allah ya tsine wa albarka. Kuma za mu ji albarka duka bayan Allah ta manzan Allah ce sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ina dai fatan yan uwa a ci gaba da haƙuri da mu, a biyo mu a hankali har mu kai gacin waɗannan bayanai. Daga abin da suke mana gula da shi, suna gula da cewa to ai kuma shehun naku Shehu Abdulkadir Jilani, ai aƙidan mu ɗaya da shi, ai shi ma a wajensa Allah a sama yake. To za a ji bayani gamsasshe, wai shin Shehu Abdulkadir ya yarda cewa Allah yana sama? To za mu bayar da amsa insha Allah kuma gamsasshiya ga dukkan mai hankali akan cewa aƙidar Allah na sama ba aƙidar shehunmu sarkin waliyai Sayyidina Abdulkadir Jilani ba ce. Shi ma imamunmu, imamuna Maliku, sun danganta masa, sun raba masa wannan aƙida ta cewa Allah yana sama. Shi ma za mu zo kai insha Allah, za a ji yadda za mu bi ta kan wannan shirbici, za mu baje shi da albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Hasali zan kawo bayanai gamsassu kan cewa ijma'i ne na malaman musulunci daga farkon musulunci har zuwa yau akan cewa Allah ba shi da guri. Allah ba mai ɗaukan ya zama ya ƙunsa a cikin wani waje ba ne, bai ƙunsa a cikin guri ba, bai ƙunsa a cikin zamani ba. Shi ne mahaliccin guri, shi ne mahaliccin zamani, kuma yana nan irin yadda yake kafin ya halicci guri, kafin kuma ya halicci zamani, kuma haka zai dawama dindindin abadan sarmadan turtuba. To daga waɗanda bayani ya inganta akan cewa suna sama ta kan ayoyin Alƙur'ani da kuma sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda dukkaninsu waɗannan da muke magana masu iya riƙon gurin ne, saboda hadisai ne, saboda bayi ne, saboda suna da jukkuna. A saman farko dai mala'iku. Mala'ika in mun sufanta da cewa yana cikin sama, ko ma ina ne Allah ya ƙaddara ya bayyanar da mala'ika ko ya zaunar da mala'ika, wannan abu daidai da mala'ika ne. Mala'ika hadisi ne, in ya riƙi guri babu wata matsala, babu wani abun suka. To daga cikin waɗanda su ma Allah ya tanadi saman saboda su kuma ya zaunar da su a cikin sammai, annabawa da manzanni na Allah tabaraka ta'ala, wanda wannan ya tabbata a hadisai ingantattu na Sayyidina Rasulullahi, musamman hadisan Isra'i da Mi'raji wanda aka yi da Sayyidina Rasulullahi, tafiyar dare da aka yi da manzan Allah daga masallacin Ka'aba zuwa Baitul Maqdisi, daga Baitul Maqdisi kuma aka luluka da shi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ya zuwa sammai, daga sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai, har zuwa Magaryar Tikewa, har kuma zuwa inda Allah tabaraka ta'ala ya nufi ya kai shi, daga inda ma watakila ba a bincina mana komai ba, ba a labarta mana komai game da shi ba. To a cikin hadisan Isra'i da Miraji ya inganta cewa samman nan Wato tun da kan sama ta ɗaya har zuwa kan sama ta bakwai akwai wasu annabawa da manzanni waɗanda Allah ya girmama su, ya ɗaukaka su da zaunar da su a cikin sama. Waɗanda annabawa ne kamar da mafi yawan riwayoyi suka inganta a kansu, akwai Annabi Adam, akwai Annabi Yahaya, akwai Annabi Isa, akwai Annabi Musa, a wata riwayar ma akwai Annabi Harunu, a wata kuma maimakon Annabi Harunu Annabi Yusuf ne, akwai kuma Annabi Idrisu, akwai kakansu ubansu Sayyidina Ibrahimu alaihi salatu wassalam, ko na ce alaihimus salatu wassalam baki ɗayansu. Waɗannan su ma sunna ta tabbatar mana cewa dukkansu a halin da ake ciki a yanzu suna cikin sama ne, ba a nan doron ƙasa ba. Kamar da manzon Allah ya labarta mana, ya gamu da su a wannan dare da Allah ya tafiya da shi, aka hau da shi sammai, ya ga Annabi Adamu a sama ta ɗaya, a sama ta biyu ya ga Annabi Isa, ya ga Annabi Yahaya, to haka haka har zuwa inda ya ga Annabi Ibrahimu a sama ta bakwai. Ba sai na ja waɗannan hadisai ba, sanannu ne wajen dukkan al'ummar musulmi, hadisan Isra'i da Mi'raji. Haka na wasu daga ayoyin Alƙur'ani sun haska mana ko sun mana nuni zuwa kasancewar wasu daga annabawan da manzannin, kamar ba'alin waɗannan da na ambata waɗanda hadisai suka tabbatar. To Alƙur'ani ma ya yi nuni zuwa ga kasancewar ba'alin waɗannan ɗin a cikin sammai, kamar Annabi Idrisu, wanda Ubangiji tabaraka ta'ala ke faɗa wa dhukur fil kitabi Idrisa innahu kana siddiqan nabiyya, a suratu Maryama aya ta 56. Aya kuma ta 57 Ubangiji yake faɗa cewa wa rafa'anahu makanan aliyya, wanda dukkanin masu fassara da fassara wacce aka ruwaita ta kan Sayyidina Rasulullahi da ta kan waɗanda suka gama aikin Allah, fassara dai duka ta gama akan cewa ma'anar abin da Allah yake nufi da wa rafa'anahu makanan aliyya, shi Annabi Idrisu, wato Allah yana nufin cewa wato ya ɗaukaka shi, ya hau da shi sama, yana a sama ta huɗu, kamar da hadisai suka inganta da wannan. Haka na za mu ga daga waɗanda Alƙur'ani da kansa ya mana nuni zuwa cewa suna cikin sama, Annabi Isa alaihi salatu wassalam, inda Ubangiji tabaraka ta'ala ke cewa ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. A wata ayar kuma yana cewa bar rafa'ahu Allahu ilaihi. To duka waɗannan ayoyi Ubangiji yana nuni cewa ya ɗaukake Annabi Isa zuwa mahalli maɗaukaki wanda ya tanada gare shi, wanda shine sama ta ɗaya. Za mu zo, ba zan yi azarbaɓi ba, ita kanta wannan aya ko ayoyi guda biyu da na jawo a haƙƙin Annabi Isa suna daga hujjojin da su waɗannan mutane da suka yi fitar ƙafa suka kuskure fahimtar Alƙur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke kafa hujja da su akan cewa wal iyadu billahi, wai Allah tabaraka ta'ala yana a sama. Da haka su a wajensu in sun zo kan wa rafi'uka ilayya, wato zan ɗaukake ka in hawo da kai cikin sama, wato izuwa wajena, izuwa inda nake a cikin sama, su haka suke fassara. Ko kuma da Allah yake cewa bar rafa'ahu Allahu ilaihi, wato ba kashe shi suka yi ba, ba gicciye shi suka yi akan kere ba, a'a, Ubangiji ne ya ɗage shi daga nan doron ƙasa ya hau da shi zuwa sama. To su a wajensu suna cewa rafa'ahu Allahu ilaihi, wato wai Allah ya hau da shi inda yake a cikin sama. To wannan aƙida muninta ya yi muni. Wato kenan aƙidar su yanzu Annabi Isa yana can tare da Allah, suna zaune a cikin sama. To wannan kuma meye bai ke kenan idan Kiristoci suna ce masa Allah kenan? Wanda yake can a cikin sama tare da Allah suna zaune da shi da shi. Ashe wannan zai daɗa gangarowa kuma ya gaskata Kirista kenan akan cewa Allah ne ko ɗan Allah ne. A tun daga shi har Allah ya ɗauke shi ya kai shi mazauninsa, suna zaune su su biyu a cikin sama, wal iyazu billahi. Da haka wannan aƙida muninta ya yi muni. Mu ƙyale ta'aliki akan wannan bakan damiya ta farko ta hujjojinsu ta a'amintum man fis sama'i.
Mu taho kan bakan damiya ta biyu, hadithul jariya, wanda a hadithul jariya, wato hadisi na yarinya ko kuyanga, wanda dukka kusan marwaita sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kalla wanda bai ruwaito wannan hadisi ba, kuma an ruwaito shi da lafuzza da sigogi iri-iri. Muslim ya ruwaito shi a cikin sahihinsa cewa Mu'awiyatu ibn al-Hakam as-Sulami atan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bi jariyatin, ya zo masa da wata kuyanga. Faqala, shi Mu'awiyatu ibn al-Hakam ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, faqala laha, a shi wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ita wannan kuyanga, aina Allah? Wai sai manzon Allah ya tambaye ta. Asalin kuma matsalar shi mai wannan kuyanga yana tambayar manzon Allah ne cewa akwai wani abu a wuyansa wanda kafararsa shine yanta wuyaye. To shine yake faɗa manzon Allah yana da wata kuyanga, yana so ya san wannan kuyangar in ya yanta ta, ta wadatar masa, ko kuwa kamar irin wannan kuyanga wacce baƙar fata ce, bata ma iya larabci ba, a wasu mariwayoyin a'a kurma ce. To shine yake so ma'aikin Allah ya tabbatar masa cewa idan ya yanta wannan kuyanga tasa tare da wannan matsala, ko ta cewa kurma ce ko ta cewa a'a saboda baubauci ne bata iya larabcin ba, bisa saɓanin riwayoyi da aka rawaci wannan hadisi da su. A wata kuma riwayar ma ana cewa a'a ba kafara ce a wuyansa kamar da wasu riwayoyin suke faɗa ba, wani abu yayi na wato tuntuɓe, wato kantsame ta da mari, ya ba ta ajiyar bisashensa kuma sai ta sakaci, ta yi sakaci bata kula da su ba har kura ta zo ta ci ba'ali daga cikin waɗannan bisashe. Haka da ya zo ya tarar da haka, shine da haushi ya ɗebe shi, sai ya wato zare hannu ya zabga mata mari. To kuma bayan ya kantsame ta da marin nan kuma danshin imani ya ratsa zuciyarsa, sai ya ga bai mata adalci ba, bai kyauta ba. Shine ya zo yake kukan abin da ya wajen manzan Allah, yake nuna ya yi wannan aika-aika, amma yana tambayan manzan Allah akan cewa ko ya ‘yanta ta ne a sanadiyar ma wannan aika-aika da ya mata. To shine manzan Allah kafin ya ‘yanta ta, a wata riwayar sai ma'aikin Allah ya nemi cewa to ya kawo ta. Ma'aikin Allah yana so ya jarraba ya ga mumina ce ko ba mumina ba ce. To akan wannan jarrabawar shine aka ce manzan Allah ya ce da ita aina Allahu. Tun daga nan fa al'umma mu tara hankali, baiwar Allah da aka ce a zo da ita don a gwada ta a san mumina ce ko ba mumina ba, amma me abin gwajin? Wai da manzan Allah ya tashi sai manzan Allah ya ce da ita aina Allahu, wai aina Allah yake? Wai ita kuma sai ta ce qalat, sai ta ce da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama fi sama'i, wai Allah a cikin sama yake. Qala man ana? Sannan wai manzan Allah kuma jarrabawa ta biyu da ya mata, ya tambaye ta yake cewa da ita wane ne ni? Fa qalat ko qalat, ta ce da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama anta rasulullahi, ta ce kai manzan Allah ne ko jakadan Allah ne. Qala, aka ce sai manzan Allah ya ce atiqha, yantata, fa innaha mu'minatun, dan haƙiƙa wannan kuyanga mumina ce. Saboda me ta zama mumina? Wai saboda ta ce Allah yana sama. An tambaye ta Allah yana ina, ita kuma sai ta bayar da amsa da cewa Allah yana sama. Don haka sai zama ta canka, ta ci jarrabawar. Wannan tun daga nan za ka san ajizanci na ɗan adam shine ya gilma a cikin rewar wannan hadisi. Amma ta yaya zai hankaltu cewa wanda za a gwada shi ko wadda za a gwada ta a tantance da matsayin imaninta, a maimakon a tambaye ta kaɗaitakar Allah, Ta yadda da Allah ɗaya ne ko a'a, a wajenta Allah sama da ɗaya ne? Wannan shine tambaya ta farko ta imani da za a yi wa duk wanda za a gwada shi a tabbatar cewa mumini ne ko ba mumini ba. A maimakon nan kurin sai kuma aka wato nausa, sai aka tafi dawa. Maimakon a tambaye ta wahadaniya ta Allah tabaraka ta'ala ko imaninta da Allah akan cewa shine mahaliccinta, kurin wai sai aka tambaye ta kuma wai a ina Allah yake. Ita kuma ta kada baki ta ce Allah yana sama. Shikenan, wai akan wannan ta yadda Allah yana sama. Da haka manzo Allah ya shaide ta, ya buga sitamfi akan cewa mumina ce. Da wannan da saki akan wannan hadisi, in muka koma cikin sunna ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, magana ta haƙiƙa, za mu samu wannan hadisi ya zo da lafazi iri-iri, kala-kala, daban-daban. Wannan lafazin da suka ɗafe masa, suka nace masa, suka ɗora maitarsu a kansa, lafazi ne ƙwaya ɗaya rak a cikin lafuzza waɗanda ba su gaza lafazi biyar ba mabambanta wanda hadisin ya zo da su. Daga cikin lafuzzan da wannan hadisi ya zo da su kuma ingatattu, akwai lafazin marabbuki, waye mahaliccinki, ba aina Allahu ba, marabbuki. Akwai wato maimakon wannan lafazi da yake cewa an tambaye ta ina Allah yake, a'a, akwai wani lafazin da hadisin arwace shi da shi, shi ma ingantacce ne, wanda manzo Allah tambayar da ya mata ba aina Allah ba, tambayar ta marabbuki, waye mahaliccinki. Akwai lafazi ma, kaga wannan lafazi ne ingantacce. In an tambaye ta waye mahaliccinta, ta ce Allah shine mahaliccinta. Wannan shine abin da yake a kan layi na a gwada mutum a ga cewa mumini ne, ya ba da gaskiya da Allah ko bai ba da gaskiya da Allah ba. Amma mafi ma kai tsaye a cikin tabbatar da ingancin imani shine kalmar shahada. To akwai riwayoyi ingatattu ingatattu wanda babu wata masuka a ciki, babu wata makankara a cikinsu, wanda a maimakon waccan wato riwaya wacce dole a sa mata wawa kekiyar alamar tambaya wacce take cewa wai tambayar ta aka yi a ina Allah yake, a'a, akwai masu cewa a tambayar ta manzon Allah yake, a tashhadina Allah ilaha illallah, ko kin shaidar cewa babu wanda ya cancanci bauta sai Allah tabaraka ta'ala? Sannan kuma tambaya ta biyu da ya mata, a tashhadina anni rasulullahi, ko kin shaidar cewa ni manzan Allah ne? To wannan babu wata tantama, babu wani ja, ba dan dai wato shari'a ta Allah ce ba. In Allah kuma ya nufin ya ɓadda duk ya nufin ya ɓadda shi, babu wanda ya isa ya wato kautar da wannan ɓata gabarinsa. Ya za a ce hadisi ya zo da waɗannan lafuza? Hadisi ya zo da lafazin aina Allahu, aina Allah yake. Hadisi ya zo da lafazin man rabbuki, waye mahaliccinki. Hadisi ya zo da lafazin a tashhadina Allah ilaha illallah, ko kin shaidar cewa babu wanda ya cancanci bauta sai Allah. Duk hadisin ya zo da waɗannan lafuza. In ban da Allah ya nufi ya halakar da waɗannan mutane, ya ɓadda su gabaran tafarkinsa madaidaici, ta ya za a yi duk waɗancan kyawawan lafuzan, ingantattun lafuzan, sai su yi watsi da su, su yi jifan karan mahaukaciya da waɗancan lafuzan, sai su ɗauko wannan lafazin wanda in aka ɗafe masa an gama ruguza allantakar Allah, an gama ruguza aƙidar tauhidi ta musulunci, an gama lalata taƙadisi da tanzihi da tasbihi ga Ubangiji tabaraka ta'ala, an gama mayar da Allah gangar jiki, an gama mayar da shi fararre. Su ajiye abin da zai inganta a haƙƙin Allah, su ɗauko abin da ba ta yanda za a iya inganta a haƙƙin Ubangiji tabaraka ta'ala. In ban da ɓatarwa ta Allah tabaraka ta'ala, ta yaya haka za ta sauwaru? Ta yaya haka za ta yiwu? Akan Wannan hadisi akwai ɗaya daga cikin bajimai, Shehu Zahid Alkauthari, al'allama, al-muhaddith, al-mutafannin, Allah ƙara yadda gare shi, ya yi ta'aliki akan wannan hadisi inda ya tabbatar da cewa wato magana ta gaskiya a game da shi wannan hadisi na wannan kuyanga, wato asalin mas'alar ma irin wato magana da ta gudana tsakanin ma'aikin Allah da ita wannan kuyanga ba ma magana ce da aka yi ta tafata baka ba. Wato zance da manzan Allah ya yi da ita ba zance ne na fatan baka ba, ishara ce. Saboda akwai riwaya ingantacciya wacce ta tabbatar da cewa ai kuyangan nan ma ba mai ji ba ce, kurma ce, kurma ce. Don haka shi wato Mallam Zahid Alkausari ya nuni zuwa ga lafazin wannan hadisi wanda aka rawaita ga Ata'u ibn Zaidin, inda a wancan lafazi yake cewa shi mai wannan kuyanga ya zantar da ni wannan hadisi na ita wannan kuyanga, kuma yake gaya min cewa ma kuyanga kurma ce. To fa akan wannan Albani ya ce da wa Allah haɗa shi in ba da Shehu Zahidu Alkausari ba, ta inda ya shiga ba ta nan yake faɗa, ba ta nan yake fita ba, inda ya burmi wato turken riwayar ita wannan riwaya da take tabbatar da cewa ai ita kuyangan nan ma kurma ce, wanda shine Sa'idu ibn Zaidin, wanda tabi'i ne, ya yi zamani guda da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi sallama, ya yi zamani da shi wanda wannan hadisa ta faru a tare da shi, wato mamallakin ita wannan kuyanga, ya ji labarin kai tsaye daga bakin shi wato Mu'awiyatu ibn al-Hakam, kuma ya faɗa cewa daga bakinsa ya ji cewa ai kuyanga kurma ce. To tunda ku kurma ce, kaga ya ake zance da kurame, tunda a cikin hadisin ba inda aka nuna mana cewa manzon Allah ya gwada mu'jiza ne ya zance da ita a matsayin tana kurman. Manzon Allah in ya ga dama zai iya amfani da mu'jiza ya magana da ita ba kurma ba, ko dutse ne sai manzon Allah ya magana da shi in ya ga dama. To amma hakan ba ta faru ba, ba hakan manzon Allah ya ba. Kamar da zan kawo hujjoji daki-daki. Abinda Shehu Zahid Alkausari ɗin nan ya tabbatar cewa da ishara aka yi wannan zance da ita. Wannan tambayoyi da manzon Allah ya gare ta ba da lafazi manzon Allah ya tambaye ta ba, da ishara ne, da nuni ne da hannu ya dinga tambayar ta, ta fahimci ko me manzon Allah yake nuni zuwa gare shi. Ita kuma ta yi ishara ita ma da hannu, ta ba wa manzon Allah amsa daidai da tambayar da ya mata, amma ba da yare na furci ba, da yare na ishara, wanda a yau ya zama daga sanannun shi ma yare ne mai zaman kansa, magana da ishara saboda kurame, saboda waɗanda ba sa jin abin da ake faɗa. Kuma abin sha'awa masu fakewa da wannan hadisin sun fi kowa ma gwalangwasan yanzu ko wa'azozinsu za ka kalla ko tarurrukansu za ka ga duk sanda ma za su jawabi ma an girki mai irin wannan maganar ta kurame da bebayen yana ta wannan nune-nune da hannu. To abin da muke musu albashara, shi kansa wannan hadisi da suka ɗaife wa hadisul jariya, shi ma da irin wannan yaren na kurame da shi manzon Allah ya zance da ita, ita kuma da ta tashi ba manzon Allah amsa da irin wannan yare ta ba manzon Allah amsa. Wannan shi zai fassara mana irin saɓani da aka samu na lafuzzan riwayar wannan hadisi. Wani ya ce man rabbuki aka ce, wani riwayar ta ce aina Allahu aka ce, wata riwayar ta ce aina rabbuki aka ce, wata riwayar ta ce a tashhadina Allah ilaha illallah aka ce.
To duka an samu wannan wato lafuzza mabambanta, saboda marwaitan kowane mai hakaitarwa ya hakaitar da riwayar hadisin ne daidai fahimtarsa. Da aka yi wannan yare na ishara na nuni irin yaren kurame da bebaye tsakanin manzon Allah da ita wannan kuyanga, to waɗanda suke a zaune a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kowa ka san Allah ba bai ɗaya ya halicci mutane irin fahimtarsu da ganewarsu da ƙwaƙwalwarsu ba. Kowa zai fahimci abin ne da irin basirarsa da irin hankalinsa, ya kuma ɗorar da labarin daidai da yadda ya fahimta. Wannan shi ya kawo muka samu lafuzza mabambanta sun fito ta kan wannan hadisi wanda asalinsa hadisi ne guda ɗaya. Da haka sai wani ya fahimci cewa kamar tambayar ta manzon Allah yake cewa ina Allah yake. Da kuma ta bashi amsa sai ya fahimci cewa kamar cewa take da manzon Allah, Allah yana sama. Wannan ba lafazin manzon Allah ba ne. Aina Allah ko aina rabbuki ba lafazin manzon Allah ba ne. Ko kusa ba zai yiwu ba. Mustahili ne wannan ya fito daga bakin manzon Allah wanda shi yafi kowa sanin Allah. Da haka lafazin aina Allah ba zai inganta daga manzon Allah ba. To wani kuma saɓanin mai wannan fassara wacce gurɓatacciya ce, ɓatacciya ce, ya yi kuskure, wanda duk ya hakaitar da wannan akan cewa manzon Allah ya ce da ita aina Allah, to ya kuskure fahimtar abin da ya wakana tsakanin manzon Allah da tsakanin ita wannan kuyanga. Wanda kuma ya fahimci cewa abin da ya wakana tambayar da manzon Allah ya mata cewa man rabbuki, ishara da manzon Allah ya mata nuni, ya mata nuni, wato manzon Allah yana nufin waye mahaliccinki, ita kuma ta yi nuni, ta yi nuni, ta nuna cewa Allah shine mahaliccinta. To wannan shi ma ingantacce ne, zai inganta. Amma mafi inganci duka daga waɗannan, wanda ya fassara wannan wato magana ko zance da harshen ishara, harshen nuni na bebaye da kurame, wanda da shi manzon Allah ya yi magana da ita wannan koyan gato, wanda duk ya fi su canka a ciki, wanda ya fassarta wannan da cewa da manzon Allah ya tambaye ta, sai ya tambaye ta a tashhadina Allah ilaha illallah. Wannan shine mafi kyan abin da in za a gwada mutum a san musulmi ne ko ba musulmi ba ne, da kalmar shahada za a gwada shi. Amma ta yaya za a gwada a san mutum musulmi ne ko ba musulmi ba, kullum sai a gwada shi da cewa wai a ina Allah yake? Ko Allah ya taɓa aiko wani ma'aiki ko wani manzo da ya iya da mutane cewa su bauta wa Allah da a sama yake, ko kuma su san shi da cewa shi ne wanda yake cikin sama? Allah bai taɓa aiko manzanni da wannan ba. Wa ilahukum ilahun wahidun, a kullum wahadaniya ta Allah, ita Allah yake aiko manzanni, ba wai danganta makani ga Allah ba, ba cewa Allah yana sama ba, ba da ita Allah yake cewa ma'aika ko manzanni su bayyanar da shi ga bayansa ba, a su bayyanar da shi ga bayansa akan cewa shi sarki ne makaɗaici, shi shi kaɗai ya cancanci bauta. Wannan shine abin da duk manzanni na Allah suka zo da shi, shine abin da dukkan annabawa na Allah suka zo da shi. Amma ba wai a tara mutane kurin wai za a yi mutane bayanin waye Allah, waye mahaliccinsu, kurin sai a buge da ce musu wai Allah a sama yake. Wani ai ba bayyana wa Allah mutane za a yi, mutane Allah za a yi ba, daɗa halakar da su za a yi, bazama mutane za a yi. To abinda na gangaro cewa shi Albani ya soki wannan riwaya wacce aka rawaito ta kan Sa'idu ɗan Zaidu da cewa ba za ta inganta ba, ya kuma saki harshe akan Shehu Zahid Alkausari, ya faɗi kausasan lafuzza da rashin adalci da rashin insafi, babu gaira babu dalili na san ransa, saboda ya ga Shehu Zahid Alkausari ya kai musu naushin da ya kai su ƙasa warwas, wanda an riga ko kawai ta gama kayawa ba za su sake miƙewa ba daga wannan naushin da ya musu. Da haka a ƙarshe ba hujjoji aka ba Shehu Zahidu ba, zage-zage aka yi masa, zazzagensa aka yi. Ɗan abin da ya fi kama da hujja kurin a irin maganganun da Albani ya yi a kan wannan ta'aliki na Shehu Zahid Alkausari mai cewa a kuyangan nan kurma ce ma, kamar da wata riwayar ta tabbatar da haka.
Wato shine sai ya ɗau wanda ya rena a cikin marwaitan, yake ganin shine gajeriyar kuka a wajensa, wanda za ta fi masa dama daman ya burme shi, ya soke shi don ya samu damar barar da hadisin, ya tankwabar da shi. Sai ce ai Sa'idu ibn Zaidin wato ko da yake shi akan kansa mutum ne magaskaci, kaje fa an shaide da cewa magaskaci ne, wa in kana fi nafsihi saduqan falaysa qawiyal hifzi walidhalika da'afahu jam'un, inji Albani. Bal kana Yahya ibn Sa'id yudha'ifuhu jiddan. Wa qad ashara al-hafiz fi at-taqrib ila hadha fa qala saduqun lahu awhamun, har izuwa inda yake faɗa cewa fatafarruduhu bidhalika ya'udduhu ahlul ilmi bil hadisi munkaran bila raibi. Da haka ya gama bata shi Sa'idu ibn Zaidin, ya ciro magana wasu tsirari daga malaman hadisi waɗanda suka yi kuskuren muzanta Sa'idu ɗan Zaidu ba da haƙƙi ba. An ce lahu auhamu, amma babu wani malami ƙwaya ɗaya da kawo wahami ƙwaya ɗaya nasa. Kuma hasali idan waɗannan 'yan tsirari da shi Albani yake takama da su ya kawo sun raunana shi Sa'idu ɗan Zaidu, to alhamdulillah ba su kaɗai ne masana ilimin hadisi ba, su kaɗai ne kuma masana marwaita ilimin hadisi ba, su kaɗai ne ahlul jarhi wat ta'dili ba. Mu koma wajen gawurtattun mu ji me suke faɗa akan wannan bawan Allah, wanda in muka komo za mu ga wato wannan marwaici Sa'idu ɗan Zaidu, abinda babban bajimin masana marwaita sunnar manzon Allah ɗin yake faɗa, wato Ibn Ma'in, abinda yake faɗa a kansa yana cewa Sa'idu ibn Zaidin akhu Hammad ibn Zaidin thiqatun, yana cewa amintaccen marwaici ne. Aka ce thiqatun ana nufin tun da kan gaskiyarsa har zuwa kan kwakwalwarsa, wato mai kiyaye abu ne, ba kamar da suka jefe da cewa wai mai yawan wahami ba ne. A'a, Ibn Ma'in yake cewa wato thiqatun, amintacce ne. Haka in muka komo Bukhari da wanda yake da littafin da da dama daga ahlus sunna suka tafi zuwa ga cewa wato shine mafi ingancin littafi a bayan littafin Allah tabaraka ta'ala alqur'ani sahihinsa. To shi kansa Buharin ya amince da Sa'idu dan Zaidu, ya kuma bayar da kyakkyawar shaida akan Sa'idu dan Zaidu. Abin da yake cewa wato Sa'idu dan Zaidu saduqun hafizun, marwaici ne mai yawan gaskiya, magaskaci ne, sannan kuma hafizun, in ji Bukhari. Bukhari ya ce Sa'id dan Zaidu mahaddaci ne, mutum ne mai ƙwaƙwalwa, ba mai wahami ba kamar da waɗancan suka tuntuɓe suke cewa wai mai wahami. Bukhari ya ce a saduqun hafizun, mai kiyaye hadisai ne, ba mai wahami ba. To kai akwai bayanan nan suna nan burjik. Su al'imam Ahmad duk amintacce ne a wajensu, ba su ga wani aibi ko wani laifi a tare da shi ba. A takaicen takaicewa ma in taƙaice muku, wato Sa'id ɗan Zaidu yana daga marwaitan da Muslim ya ruwaici hadisi da gare su, kuma yana da cikin marwaitan da shi kansa Buharin ya ruwaici hadisi da gare su. Da haka a cikin Sahihul Bukhari akwai hadisi wanda daga Sa'idu ɗan Zaidu aka ruwaice shi. Da zan bayar da assignment, watakila sai na tsallake hadisin na ƙi kawo shi, na ba da aikin ga su 'yan bid'a masu da'awar su suka fi kowa sanin sunna, su koma cikin Buharin, kuma ma hakan zan yi, su koma Daga nan zuwa sati guda rana ita in ba su samo shi ba, in na zo zan karanto muku hadisin, gashi nan a gabana amma ba zan jawo shi ba. A cikin Bukhari yake ƙarara, a wajen Sa'idu dan Zaidu aka rubuce shi. Kenan duk wannan burmar da Albani wa Sa'idu ibn Zaidin, wato kenan bata tsaya kan Sa'idu dan Zaidu ba, ta gangaro ga Sahihul Bukhari. Ashe Bukhari wato abin da yake da'awa yana ruwaitar hadisai daga ingantattun amintattun marwaita waɗanda suke gaggar amintattu magaskata kuma amintattu waɗanda ba sa ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma masu ƙarfin hadda, ba masu wato ƙwaƙwalwar toka ba. Ashe kenan Buhari bai gaskata ba, tunda ya ruwaici hadisi daga wannan marwaicin wanda Albani yake ce masa mai yawan wahami kuma munkari ne. Ashe a cikin Buhari akwai munkari kenan, akwai hadisai munkarai kenan. Da haka ba ta yadda za a yi a soke wannan hadisi ko an ƙi ko an so ta kan wannan bawan Allah da ya ruwaito da cewa shi wannan sahabi da wannan hadisa ta wannan kuyanga ta faru a tare da shi, ya ba shi labarin cewa ma kuyangar tasa kurma ce, kharsa kharsa, haka ya ambaci ta iswanta, ya ce kurma ce, ba ta jin abin da ake faɗa. Zaka zancen ka ce manzan Allah ya ce mata aina Allah bai taso ba, ishara manzan Allah ya. Zancen ka ce ta ba manzan Allah amsa ta ce masa Allah fi sama bai taso ba, saboda ba da baka ta ba manzan Allah amsa bare har ta faɗo wata kalma, ishara ta yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a biyo ni za a je riwayoyi birjik mankas waɗanda ƙarar sun fito ɓalo-ɓalo da cewa maganar da aka yi tsakaninta da manzan Allah ba magana ce ta harshe da harshe ba, a'a nuni ne na yatsa da yatsa. In muka tafi cikin Alfiqhul Absat da Alfiqhul Akbar na Imam Abu Hanifa, ya kawo wannan hadisi inda a riwayar da ya kawo ɗin ya kawo riwayar da ta zo ƙarar da cewa ishara ce, don a ciki yake cewa faƙala la hannabiyu sallallahu alaihi wasallama amuminatun anti. To kun ji wani sabon lafazin, ba aina Allah ba, a sai manzon Allah ya ce da ita amuminatun anti, ke kin ba da gaskiya da Allah kuwa, kin ba da gaskiya da manzon Allah? Faƙalat na'am, sai ta ba manzon Allah amsa da cewa eh, ni mumina ce. To kaji fa, ba aina Allah ba, ba man rabbuki ba, ba a tasha dina Allah ila Allah ba, a shi kuma a wannan riwayar a muminatun anti, a riwayar al-Imam Abu Hanifa kenan a cikin al-Fiqhul Absat da kuma al-Fiqhul Akbar. Kai da ya ci gaba ma a gaba sai yake cewa kuma wai sai manzon Allah ya ce da ita faqala aina Allah, wai sai manzon Allah ya ce da ita aina Allah. To ga inda balli zai tashi cewa manzon Allah bai ce da ita haka ba. Fa asharat ila sama'i, sai ta yi nuni zuwa sama, sai ta yi nuni, ba sai ta ce da manzon Allah Allahu fi sama'i ba, a sai ta yi nuni zuwa sama. To wannan asharat ila sama'i shi ya nuna mana ashe manzon Allah ma bai ce mata aina Allahu ba, ashe ashara la annabi sallallahu alaihi wasallam mustafhima, ishara ya gare ta yana mai neman fahimtar me ta imani da shi, ba magana ya tambaya ya mata da lafazi ba. In muka koma Musnad na Imam Ahmad da Sunan na Abu Dawud, shi ma nan za mu ci karo da riwayar inda an faɗi aina Allah, amma kuma nan ma ballin ya sake tashi cewa ba lafazin manzon Allah ba ne, ishara ce. Aka ce fa qala laha rasulullahi aina Allah, fa asharat ila sama'i bi isbu'iha ko bi asbu'iha as-sabbabati, sai ta nuni da yatsanta sabbaba. To kaga mai yiwa wato ba ishara manzan Allah da yi mata ishara zuwa sama yake tambayata, ba tambayar ta yake aina Allah ba, tambayar ta yake yi Allah nawa ne, nawa ne Allah. Ita kuma sai ta yi nuni da haka take ce masa Allah, wato kamar tana ce masa Allah ɗaya ne. Shi ma wannan zai inganta ya zama tana nufin Allahu wahid da ta yi nuni zuwa sama.
Ba Allahu fi sama take nufi ba, to tana nufin Allahu wahidun la sharika lahu. Naka aka ce fa asharat ila sama'i bi asbiha sababati. Kuma duk al'ada ce ta musulmi tun daga na farkon har zuwa yau, duk musulmi in yayi haka ya ɗau sababa ya ɗaga ta sama ya ishara haka, ba nufin ba cewa muke Allah na ba, abinda muke cewa wato Allah ɗaya ne. Don ko a satin nan ranar Juma'a da ta wuce, Allah kaɗai san adadin zawoyoyin Ƙadiriya da aka zauna aka karanta mi'adi na Ƙadiriya, zikirai da addu'o'i da Shehu Abdul Qadir ya tsara waɗanda ake zama ake karanta su don ranar Juma'a. To akwai hizbi da gaske wanda sunansa dama Hizbu Shahada, wanda daga abin da Shehu Abdul Qadir ya koya mana, in an zo karanta wannan hizbi na Hizbu Shahada, a daidai kan shahada ta wato uluhiyya da wahadaniya ta Ubangiji tabaraka ta'ala, dama za mu ɗaga sababa mi ishara zuwa sama, shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Kai ma ka gangaro, wa ana ashhadu bima shahidallahu bihi wa shahidat bihi mala'ikatuhu wa astawdi'u Allah hadhihi shahadata, har zuwa ƙarshe. To kaga babu wani ɗan Ƙadiriya da yake ɗaga yatsa yake nuni zuwa sama yana mai ishara zuwa cewa Allah a cikin sama yake. Dukkanin mu ƙadira in muka ɗaga yatsa muna karanto wannan shahada ta shahidallahu annahu la ilaha illallah la ilaha illa huwa, abinda muke nufi, abinda harshen mu yake faɗa shi yatsan mu yake faɗa, wato annahu la ilaha illa huwa, babu wani wanda ya cancanci bauta sai shi sarki ƙwaya ɗaya tak. Da haka ba nuni muke zuwa cewa yana cikin sama, a'a, nuni muke zuwa cewa sarki ne ƙwaya ɗaya ka tak, ƙwaya ɗaya rak. To da haka dai anan wannan riwaya ta zo da fa'asharat ila sama'i bi asbu'iha sababati fa qala laha man ana, kuma sai manzo Allah ya ce da ita man ana. Shi ma fa isharar ce, saboda gashi inda ballan ya sake tashi fa asharat bi asbu'iha, ita kuma sai ta ba manzo Allah amsa tana mai nuni da yatsanta ilallahi ila rasulillahi, ta nuna manzan Allah kuma ta nuna sama, wato tana nufin ma'aikin Allah ne. To wannan kenan. To zan ci gaba kurin ba saboda ƙurewar lokaci, zan ci gaba da jawo lafazzan riwayoyin. In muka tafi riwayar da ta zo a cikin Musnadul Harithi, a nan ma za mu sake cin karo da inda aka bayyana ƙarar cewa wannan magana da ta faru tsakanin manzan Allah da wannan kuyanga ishara ce, saboda sai aka ce faƙala nabi sallallahu alaihi wasallama man rabbuki, to kunji man rabbuki, to fa asharat bi ra'siha ila samai. A nan ma aka ce ma ba yatsa ta daga ba, a kai ta daga, ta nuni haka, ta nuni da kai zuwa sama. Fa asharat bi ra'siha ila samai fa qala, aka ce sai manzon Allah ya ce da ita, wannan shi zai nuna mana fa ashara ila samai bi ra'siha, shi ya fassara mana fa qala manzon Allah, wato ashara ilaiha rasulullahi man ana. Ita kuma ta bashi amsa fa asharat ila samai, ta sake nuni zuwa sama tana nufin wato ta'ani innaka rasulullahi. A kuma wata riwaya da ta zo a musannaf na Al-Hafiz Abdurrazzaq as-San'ani, nan ma aka ce faƙala lahan nabiyu sallallahu alaihi wasallama aina rabbuki, aka ce fa asharat ila sama'i. To mu tafi Tabarani al-Awsat, al-Mujam al-Awsat na Tabarani, nan ma ya kawo riwaya da yake cewa manzo Allah ya ce da ita man rabbuki, ita kuma fa asharat ila sama'i fa qalat Allahu, fa qala faman ana, fa qalat rasulullahi wa auma'at biyadiha ila al-ardi. An muka tafi cikin littafin at-Tauhid na Ibn Khuzaima, wanda ya kawo riwayoyi kala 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 daban-daban, kusan a ce sai da ya kawo gaba ɗaya riwayoyin da aka sani na wannan hadisi a littafin nasa. Amma abin mamaki ga lafuzzan mabambanta daban-daban daban-daban da yake dai wato kulinnal huda hudallahi, sai wanda Allah ga dama ya shirya. Ya kawo riwayoyin nan kala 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 daban-daban, amma da a ciki bai ga lafazin da zai ɗauka ba ya riko da shi sai lafazin aina Allah.
Ya yi watsi da man rabbuki, ya yi watsi da a tashhadina Allah ilaha illallah. To ba wannan da dami ba, wannan da shi da Allah yana can yana gaban mahaliccinsa, kuma Ubangiji shi ya fi kowa sanin me zai masa sakayya da shi. To shi ma dai ya kawo riwaya da take cewa faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, da farko ma dai tukuna aka ce anna Muhammad ibn Sharidi ja'a bi khadimin sauda'a atma'a ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wata kuyanga baka kuma kurma, ko a ce bebiya. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lil khadimi aina Allah, aka ce wai farafa ra'saha faqalat fis sama'i. To kaga nan ma farafa ra'saha, wato faqalat fis sama'i, wato asharat kenan. Haka ya kawo ta rewa ita kuma ga Abu Huraira, shi ma a nan aka ce jariyatin ajamiyatin aka zo da ita, wato bauboniya ce bata iya larabci ba. Anan ba a ce kurma ba ce, amma bauboniya ce, ba ta da bambanci da kurma tunda bata iya larabci ba. Da haka wai aka ce manzon Allah ya ce da ita aina Allah, ita kuma fa asharat ila sama'i. Sannan kuma in muka yi gaba za mu ga kuma fa asharat ila rasulillahi wa ila sama'i. To haka in muka sake tafiya zuwa wata riwayar da shi Ibn Khuzaima din ya kawo ta, nan kuma ya ce aka zo da manzon Allah bi jariyatin sauda'a la tufsihu, wacce bata iya larabci ba. A nan ma riwayar ake cewa manzon Allah yake cewa da ita man rabbuki, fa asharat bi yadiha ila samai, thumma qala man ana, fa qalat bi yadiha, wato fa asharat bi yadiha ma baina samai ila al-ardi, ta'ani rasulullahi. To haka haka za mu ji asharat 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 asharat, duk haka lafuzan suka dinga zuwa. Asharat bi asbu'iha, asharat bi ra'siha, aw ma'at bi ra'siha, aw ma'at bi yadiha. To haka duk riwayoyin nan suka dinga zuwa. Da haka saboda ƙurewar lokaci zan tsaya a nan, da fatan Allah ya kai mu sati na gaba in ɗora daga inda na tsaya. اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وبركة مستمرة وعمرا في خدمة الله طويلا في صحة وعافية ونعم من إله ضافية. وصلى اللهم وسلم على سيدنا مولانا محمد وآله سفينة نجاة الوجود المستوى جود الجود، صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، تبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. والسلام عليكم.